Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 49. Kwanaki 5 kenan da faruwar dukan da na ci a sashen Hajiya Babba. Alhamdulillahi jikina ya yi sauƙi, don hatta ciwon da ta ji min ma ya warke sarai sai tabo. Tun wannan ranar ban sake gigin komawa ba duk da hankalina na a kanta. Haka shi ma uban gayyar ban sake ganinsa a gidan ba. Sai ma a bakin Mama Balki nake jin wai ya yi tafiya ai tun a washegarin faruwar al'amarin da dare. Ranar da Hajiya Mamma ta aike ni sashensa kai masa kofi kenan, har na taho masa da waya. Bakina kawai na taɓe na ci gaba da harkar gabana, don damuwar da ta daman daban, duk da kuwa tana da alaƙa da shi. Sosai ina buƙatar zama da shi a wannan gaɓar, don ina son jin yadda aka yi har ya je gidanmu ya nemi aurena. Ai abin da mamaki. Don Mansur mahaifiyarsa ta hana shi aurena shi kuma a ce ya je ya auren, bayan babu wata alaƙa da ta alaƙanta tsakanina da shi, bayan ta kidnapping ɗina da ya yi da hira da na yi da shi a station ɗinmu. Zuwa yanzu aikina ya koma sashen Hajiya Mamma. Ni ce kullum mai mata gyaran sashen ta safe da yamma. Da farko dai abin da na fara fahimta ga halayyar matar shi ne nuna isa da mulki. Na biyu shegen kallon raini na ƙurillar tsiya, kamar za ta cinye ka da idanu. Sai masifa. Komai ka yi sai ta maka jaraba kamar ita ce ta halicce ka. Shi ya sa idan na tashi kafin ma ta tashi a barci na gama gyara ko'ina na bar sashen. Sai kamar 11 sai na koma na gyara mata bedroom, lokacin ta fito. Yau ma kamar kullum, da wuri na kammala aikin nawa. Sai dai ina ƙoƙarin sauka downstairs na jiyo kamar sautin kuka na fitowa ta sashen Hajiya Babba. Tsam na yi da raina kusan mintuna 3. Jin dai da gaske ta nan ɗin ne ban ma san lokacin da na juya cikin sauri da sassarfa ba. Idanuwana a rufe na faɗa sashen ba tare da na tuna da wahalar da na sha a hannunta kwana 5 da suka wuce ba. Ganin key a ƙofar ya sa ni murɗawa na afka ido rufe. Jikina har rawa yake jin sautin kukanta da yadda take ambaton kiran sunan Muhammad. Don zuwa yanzu na fahimci Mash kaɗai suke kira Muhammad a gidan, ita da Pa. Zubewa na yi a inda take zaune can ƙarƙashin ƙafar bene ta ture jikinta waje guda, fuskarta cikin ƙafafuwanta. "Ummi, me ya same ki? Ba ki da lafiya?" Na faɗa cikin rawar murya ina kamo hannayenta da ke ɗauke da sayin ɗauri har yanzu, amma duk ciwukan sun warke. A mamakina sai na ga ta ɗago a hankali. Yanda idanuwanta suka kumbura suka yi ja sosai ya sake tayar min da hankali. Ga hawaye face-face da fuskar tata. Sai kawai ni ma na fashe da kuka tare da faɗawa jikinta. Tsam ta rungume ni ita ma tana ƙara fashewa da kukan da ci gaba da magana cikin sambatu. "Muhammad ciwo, kaina ciwo, zai fashe Muhammad. Ga jikina ƙaiƙayi yake min Muhammad, ina jin yunwa." Kuka na sake fashewa da shi ina mai ɗagowa a jikin nata. Amma sai ta hana ni tashi ta sake matse ni sosai. Duk da zafin da nake ji ban sake yunƙurin tashin ba. Tsawon mintuna 5 muna a haka har na fara numfashi da ƙyar. Sai kuma ta sake ni ta dafa kanta da riƙe cikinta. Zumbur na miƙe jikina na rawa, ga hawaye sun kasa tsaya min. "Ki yi haƙuri Ummi, ki daina kuka don Allah, yunwa kike ji ko? Za ki ci abinci na kawo miki?" A mamakina kai ta ɗaga min tare da kamo hannuna ta ɗaura a saman cikinta. Hawaye na sharara ta shiga jujjuya min kanta ta ce, "Yunwa Muhammad, yunwa." Da sauri na jinjina mata kai ina ƙoƙarin miƙewa. "To Ummi, insha Allahu yanzun zan kawo miki abinci, ba ni ɗan lokaci ƙalilan." Ban jira amsawarta ba na tashi na fita a guje, don na san ba ma amsawar za ta yi ba. A falonta na farko na ci karo da wasu mata guda uku sabbin fuska da ban sani ba a gidan. Na yi mamaki, don ɗazun ban gan su ba, ko kuma ban lura da su ba ne oho. Ta kan kowa ban bi ba a cikinsu na fice zuwa downstairs, na afka kicin.
Ganin an gama komai har an gyara kicin ɗin ma na fito dining. Komai an shirya na breakfast. Sai dai babu kowa a kai, don sai sun gama barcin safensu suke fitowa karyawar. Hajiya ƙarama ce kawai ba ta a gidan, ta wuce wajen aiki. Komi sai da na ɗiba tare da haɗa shayi mai kauri na ɗauka ruwa. Da gudu na koma sama. Inda na bar ta nan na same ta. Sai dai yanzu tana kwance ta daɗe a waje guda. Sai nishi take alamar yunwar ta ci ta ta cinye. Matan nan na tsaitsaye a kanta kamar a tsorace. Ina shigowa duk suka zabura a kanta. Tsawa na daka musu tare da nuna musu ƙofa alamar su fita. Har rige-rigen fitar kuwa suke yi. Basket ɗin hannuna na ajiye. Sannan na durƙusa gabanta na ɗago ta. A jikina na sanya ta ina kuka da ba ta haƙuri. Shayin da na haɗa daidai zafi na ɗauka na kai bakinta. Jikinta har rawa yake wajen damƙe kofin. Tsam ta dafe sa tare da hannayenta kamar mai lafiya. Ƙwal-ƙwal ta shiga kwankwaɗar shayin tamkar ta samu ruwa. Kafin wani dogon lokaci ta shanye sa gaba ɗaya. Sai ga zufa na karyo mata ta ko'ina, ta fara sauke ajiyar zuciya jikinta na saki. Ji ne hawaye sun ƙara ziraro min. Na kwantar da kanta sosai a saman cinyata ina shafa cuɗaɗɗen gashinta da ya danƙare saboda datti. Tabbas ɗiya mace daban ce. Da a ce baiwar Allahn nan na da 'ya mace a cikin 'ya'yanta, duk tsanani ba za ta dinga barinta a cikin wannan dattin ba. Amma kalla yadda aka sake ta kamar mara gata. Dukiyar tata ce, gidan ma nata ne, ɗan da suke taƙamar da shi a yanzu haka nata ne. Amma ita ba ta san daɗin ko ɗaya a ciki ba. Sai wasu banzaye da suka zo suka shigo cikin gidan ba don su amfana mata da komai ba. Insha Allahu na ɗauki alƙawarin daga yau ko da baiwar Allahn nan za ta halaka ni, sai na ƙwato mata 'yancin rayuwarta a gidan nan.
Tun daga kula da ita har zuwa sanin tushen wannan ciwo nata da nake ji a raina ba banza ba, kai har ma ɗan nata da alama ba haka suka bar sa ba shi ma. Sai da na tabbatar shayin da ta sha ya faɗa mata sosai sannan na jawo abinci. Ban tashe ta a jikin nawa ba. A haka na dinga bata da kaina kuma tana amsa. Sai kallo na take don har ta kau da kanta alamar ta ƙoshi, idonta a kaina ƙyam. Lemu na ɗauko zan bata ta kau da kai. Sai na ajiye na ɗauki ruwa. Ina saka mata a baki kuwa ta hau sha. Sosai ta sha tana sauke numfashi. Sai kuma ta gyara kwanciya a jikina. Mintuna bai fi 2 ba barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ganin barcin nata ya yi nisa na fara kwance mata kitson kanta da ya yi bala'in danƙarewa. Da na ga ta motsa sai na ɗan dakata, sai ta koma barcin sai na ci gaba. A haka na kwance gashin tana barci a jikina. Sosai take da gashi, da alama shi ma a wajenta ya gaji wannan gashin nashin da yake wa mutane iya yi da shi. Ganin barcin nata ya yi nisa na lallaɓa na kwantar da ita. Gyaran sashin na fara har da wancan ɗakin da na ci duka a ciki wancan karon. Da yake na saka aikin a raina kuma an rage dattin da ya yi wancan karon sosai. Ko ma na ce an gyara komai ƙal. Sai dai ban san wanda ya gyara ba. Kafin wani dogon lokaci na kammala tsaf. Amma ina zargin matan nan da na gani sabbin ma'aikata ne aka kawo mata. Maybe kuma su ne suka yi aikin. Ko'ina sai ƙamshi yake kamar ba shi ba. Ruwa na haɗa ina ta tunanin ta yanda za ta yi wanka, don har ga Allah jikinta na buƙatar wanka. Saboda alamu sun nuna an ɗan rage dattin jikinta ba kamar a ranar farko da na same ta ba. Har ma kayan ba na waccan ranar ba ne ba. Sai dai kamar kuma ba a sake mata ba tun waccan ranar ɗin. Ni kuma ban ma san ta yanda zan iya cewa zan mata ba, don ina jin kunya. Dabara ce ta faɗo min. Na fita zuwa kicin don na san yanzu sun dawo aikin rana. Babu kowa a falon kuwa. Cikin sa'a kuma na samu Mama Bilki a dining tsaye tana waya. Tana gani na ta yanke kiran. Sai da ta waiwaiga ta tabbatar babu kowa a wajen sannan ta kama hannuna. Can ƙarƙashin stairs muka je.
Fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Ina kika shiga Kandala? Tun ɗazun ake neman ki a gidan nan amma babu ke." Kaina tsaye na ce mata, "Mama, ina sashen Hajiya Babba fa, yanzu ma kiran ki na zo yi ki taimake ni." Sosai fuskarta ta nuna mamaki ta ce, "Sashen Hajiya Babba fa?" I wallahi mama, don Allah ki zo ma mu je ki ga taimakon da za ki min kafin wani ya gan mu a nan a hana mu. Bata Musa ba muka hau sama. Ni kaina tsaye nake tafiya yayin da ita kuma take ta faman waige-waige. Da gani duk a tsarge take. Ita kanta sai da ta yi mamakin yadda na ƙara gyara sashen. Hajiya Babba da ke kwance na nuna mata. "Mama, ki taimake ni, jikinta na buƙatar wanka ne. Idan aka yi mata za ta ji sanyi. Ga kanta na buƙatar wanki ma. Sannan matan can da ke zaune a falon farko wai su su wane ne?" Ɗan jim ta yi alamar tunani. Sai kuma ta amsa min da, "To yanzu yaya za a yi kenan?" Kin san fa dole aka saka mata ruwa a jiki dole ta farka. Kuma hakan akwai matsala, shi ya sa ma Alhaji Ƙarami ya hana a jiƙa mata kai ranar. Waɗancan matan kuma su ne sabbin masu aiki da Baba ya kawo tun ranar da abin can ya faru tsakaninku. Mama, insha Allahu ba za a samu matsala ba, don yanzu da kanta ta ci abinci. Ko ta farka kuma da izinin Ubangiji babu abin da zai faru mama. Su kuma ki gargaɗe su don Allah ko kuma su je waje idan an jima sa dawo. Ba don ta gamsu ba ta yarda da maganata. Da taimakona muka kama ta zuwa bathroom. Sannan ta fita. Ban san yaya ta yi da matan ba ta dawo. Sake ɗaukar ta muka yi zuwa toilet. Ganin ta buɗe idanuwanta alamar ta farka, cikin ruwan da na haɗa a bathtub muka saka ta. Da farko ta so zabura, sai da na dafe mata hannu da sauri cikin lallashi da roƙo. Ga hawaye a fuskata ina tofa mata addu'a sannan ta haƙura ta koma ta zauna. Kanta muka fara ƙoƙarin wankewa. Sai faman sauke ajiyar zuciya take a jejjere. Yanda wata muguwar dauɗa ke fita ban san lokacin da na ƙara ƙarfin kukana ba don tausayi. Kai da ka ga wannan baiwa ka san kafin larurar nan an yi manyan hamshaƙan mata. Amma jiba yanda ƙaddara ta maida ta. Ɗan adam kenan, ba a bakin komai yake ba. Ba mu bar kan ba sai da ya koma fidda farar kumfa sal da ruwa mai kyau. Baiwar Allah sai sauke ajiyar zuciya take. Barci ma ɗibar ta yake. Fitowa ne na bar Mama Balki ta yi mata wanka. Duk da na fahimci ita tana komai a tsorace ne. Sai dai alhamdulillahi ta daure ta yi mata wanka na gaske. Duk da ni na fito duba kaya ko zan samu. A nan dai ɗakin da muke babu. Sai da na duba ɗayan kusa da ita da ke a kulle sai na yi sa'an samu. Ashe ɗakin duk kayan sawarta ne da duk wani abun buƙata na gyaran jiki. Da alama tana ɓatawa ne shi yasa ake rufe su a bar key ɗin a jiki. Sai dai kuma babu tabbacin ana mata amfani da su. Don da jikinta bai yi wannan masifar dattin ba ai. Komai da za a iya buƙata na ɗauka har da towel sannan na koma inda suke. Har lokacin ba su fito ba. Don haka na miƙa wa Mama Balki towel guda biyu. Na ajiye duk abin da za su buƙata na fita don ta samu damar shirya ta. Ina daga falo zaune kusan mintuna 30 sai ga Mama Balki ta fito tana sharar hawaye. Ga murmushi a kan fuskarta. Zumbur na miƙe ina tambayar ta ko lafiya. Maimakon amsa sai ta jawo ni jikinta ta rungume tana mai fashewa da kuka mai ƙarfi da sanya min albarka. Ban iya ƙwace jikina ba har sai da ta mai isarta ta ɗago ni don kanta. Hawayen ni ma na share kafin na sake tambayar ta abin da ke faruwa. Babu abin da ya faru Kandala. Ke dai Allah ya yi miki albarka. Kin kwatanta abin da wani bai taɓa ba a gidan nan. Ashe baiwar Allah nan ba kowane lokaci ba ne take a yanayin da ake gudunta. Dama kyakkyawar mace ce mai kyawun siffa da cikar haiba. Amma ƙaddara ta maida ta haka. Zo ki ganta Kandala, zo ki ga cikar zati da asalin kwarjinin manyan mata don Allah. Jiki na rawa na bi Mama Balki. Muna shiga ciki sai da na kusa faɗuwa don mamakin abin da na ci karo da shi. Lalle a nan Awwab ya gado cikakken kyawu da asalin kwarjini. Hatta da idanun magen nan nasa irin nata ne. Ban ma san lokacin da na ƙarasa gare ta cikin sassarfa ba na durƙushe.
Hannayenta duka na kamo a cikin nawa na rintse. Tamkar wacce ke cikin hankalinta sai ta sakar min wani guntun murmushi tare da lumshe idanuwanta. A lokaci guda ta buɗe sai kuma ta sake maida su ta lumshe. Ban ma san lokacin da ƙaunar matar ya ƙara mamaye jini da ɓargona ba. Na yi zaman dirshan a gabanta na ci gaba da kallonta tamkar na samu talabishin. Tsawon lokaci ina a haka har sai da Mama Balki ta fargar da ni. Mu yi mu fita, kafin mutanen gidan su farga da zamanmu a sashen. Ga shi su kansu waɗancan matan ba mu san a ƙarƙashin ikon wa suke ba. Kaina tsaye na ce, to Mama, mene ne don sun san muna a nan? Dama ba so suke su samu mai kulawa da ita ba. Ni fa waɗannan matan ba za su ci gaba da zama da ita ba, sai dai su koma inda suka fito. Him kawai Mama Balki ta ce da ni, ba tare da fashin baƙi ba.
Daga haka ta fita, tana mai tabbatar mini na yi sauri na kammala tunda ta yi barci na fito ita za ta koma a kan bakin aikinta. Da to kawai na amsa mata ba don zan yi yadda ta ce ɗin ba. Don tana fitar ma kayan gyaran gashi na jawo tare da gyara zama na hau gyara gashin Ummi. Gashi ne mai uban yawa ga tsayi shi ya sa na sha wahala sosai. Ban bar mata shi a haka ba na yi zaman kitsa mata shi. Nan ɗin ma dai an sha cakwakiya kafin a kammala. Don takan farka ta dafa hannuna tana yamutsa fuska. Har sai na tsaya ta huta ina tofa mata addu'a sannan nake ci gaba. Sanda muka gama barcinta ya yi nisa sosai. Don haka na miƙe na tattara kayan da na kawo mata abinci ɗazun da waɗanda na yi gyaran gashinta na maida inda suke. Na fita da sauran domin samo mata wani abincin. Kusan cin karo muka yi da yarinyar da Bahijja ta ce min agola ce a gidan. Tana ƙoƙarin hawowa sama ina ƙoƙarin sauka ni kuma. A ɗan yamutse da kallon raini ta ce min, na zo ana nema na. Uffam ban ce da ita ba na ci gaba da sauka ƙasa. Tun kan na ƙarasa nake jiyo hargowa da ihun Hajiya Mamma. Na dai dake na ci gaba da sauka ina kallon Mama Balki da ke durƙushe gabanta kamar ma kuka take yi. Sai matan nan guda uku su ma durƙushe a gefenta. Ai kafin ma na ƙarasa gabanta ni ma na ji saukar mari. A take azaba ta saka ni watsar da kayan hannuna suka tarwatse a wajen. Ban gama dawowa a hayyacina ba ta shaƙure min wuya da faɗin, "Ke wai wace ce? 'Yar uban wace ce a ƙasar nan da zan ce ga abin da za ki yi ki canza da naki tsarin?" Sam ba na ma fahimtar me take faɗa sai kakarin neman fitar rai kawai nake. Ga idanuwana sun gama firfitowa waje. Wani marin ta sake yarfa min sannan ta hankaɗa ni baya. Buguwa na da kujerar da Azizat da ke ta wajen. Sai ita ma kawai ta sake hankaɗo ni na dawo. Na gama sallamawa sai na kai ƙasa amma a mamakina sai na ji ni a jikin mutum babu zato. Tun faɗowarta jikinsa a bazata ya tsaya cak tamkar bishiyar kuka. Bai kalle ta ba bai kuma motsa ba. Bai kuma janye ta a jikinsa ba. Sai dai fuskar ta sake wani irin tsukewa mai tsanani da ke sake fidda ɓacin ransa muraran ga duk wanda zai iya kallonsa. Duk da shi dama ba abin wasan kowa ba ne a gidan. Yanayin fuskar ya sa ta sake saka kowa firgita. Hakan ya sa numfashinsu ɗaukewa gaba ɗayansu a lokaci guda. Daga masu ɗora hannaye duka a saman kai sai masu wage baki, sai masu waro idanu waje. Hatta da ita kanta Hajiya Mamma ɗin ta shiga shak da ganinsa, don babu wanda zai ce ga sanda ya shigo falon. Amman da yake mace ce da ta goge a iya barikanci sai ta zaburo inda suke tana ci gaba da masifa. Har isowarta inda muke na gagara tashi a jikinsa. Sai ma ƙanƙame sa da na sake yi ganin ta kai hannu za ta finciko ni. Jin ba ta finciko ni ba na buɗe idanuwana da na rintse. Sosai na waro su waje, don mamakin ganin shi ne ashe ya tare hannun nata da nasa. Ai zumbur na miƙe kan ƙafafuwana. Cikin ƙara zaburowa ta ce, "Bar ni Awwab na ci uban yarinyar nan da ba ta da kunya da mutunci. Ni ban san a ina Auta ta kwaso mana ita ba. Ba ka san abin da ta yi ba da ba ka tare ni ba. Abinci na ba da a kai sashen Hajiya Babba da magungunanta kafin na je na ba ta.
Shi ne na tadda shegiyar yarinyar nan ta amsa a hannun masu kula da ita tana flushing ɗin tablet ɗin a cikin toilet, saboda ita cikakkiyar 'yar iska ce.
Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta? Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta? Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta? To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.